Abin da ya sa dole ne mu taɓo wannan janibin, saboda dama mun sha gaya wa mutane cewa waɗannan mutanen fa suna riƙe da Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ne. Bayan sun yi yunƙurin kashe shi a gidansa, yanzu ma kowane lokaci ƙoƙari suke su zub da jininsa. Mun sha gaya wa 'yan uwa. Wasu 'yan uwan suna ruɗuwa da cewa wai kamar daga an je kotu alƙali zai ce ta an kawo shi, ya ce ta shi kenan, to yanzu abin da za ta na sallame ka tafi gida. Wasu 'yan uwan wai haka suke tsammani. Anya daga sai kuma wannan tunanin namu na gaske ne ko ko da gangan muke yi ne? Ah, to yanzu misali ma, idan ma alƙalin ya ce tafi na sake ka shek, na lura ba ka da laifi, kana jin za su sake shi? Me yasa ba su sake shi ba da Jibril ya yi wa ice a sake shi? Sun yi? To ya kake tsammanin wai kotun Kaduna ce za ta ce wai ta saki malam Zakzaki, shikenan wai sai a ce shikenan kama gaban ka ka tafi? Wallahi sun matallahi wayannan mutanen in ba su ga uwar bar ba, ba za su saki malam Zakzaki ba. Wannan abin ya sha faruwa a tarihi, a wannan zamanin ma ya faru. Mun sha baku misalai irin su Iraki, wato sayar abin nan Bakir Sadr, da irin su Sudan Sheikh Turabi, da irin su Saudiya Sheikh Nimr. Duk irin abin ɗaya ne. Kana tsammanin shi kenan azzalumin da ya kama Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, shari'ar da take ƙarƙashinsa, alƙalin da yake ƙarƙashinsa, lauyoyin da suke ƙarƙashinsa, sai kuma su ce shi kenan tafi an sallame ka? Ba za su saki malam Zakzaki ba sai sun ga bala'i. Ba za su saki malam Zakzaki ba sai sun ga musiba. Ba za su saki malam Zakzaki ba sai sun ga cewa su ma rayuwarsu tana cikin haɗari. Idan suka fahimci cewa su ma ba zai yiwu su rayu ba idan wani abu ya samu malam Zakzaki, shine kawai zai sa dole su saki malam Zakzaki. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Sun fi tsoron mutane fiye da yadda suke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da suna tsoron Allah ba za su kama malam Zakzaki ba. Da suna tsoron Allah ba za su kashe mutum 1000 a gidansa ba. Da suna tsoron Allah ba za su kashe mutum ƴaƴansa guda guda shida ba. Da suna tsoron Allah ba za su ƙona mutane da rai ba. Da suna tsoron Allah ba za su bizne mutane da rai ba. Da suna tsoron Allah ba za su tattaka alƙur'anai su ƙona su ba. Da suna tsoron Allah ba za su rusa masallaci ba. Da suna tsoron Allah ba za su rushe makabarta ba. Da suna tsoron Allah ba za su rushe Husainiya ba.
Haka ne gaske.
Ka gane ai. Magana ce ta cewa mu fito, wato ainihin mu nuna wa mutanen nan cewa kuma fa rayuwarku tana cikin haɗari. Ka gane ai, su gane wannan a fili. Su ma rayuwarsu tana cikin haɗari. Rayuwar Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky tana da alaƙa da rayuwarsu, su gane wannan. An fahimci magana ta aiko? Kuma hanyar da za mu nuna musu wannan, mu ba su wannan saƙon, ba ta wuce mu tara a Abuja ba, ko ba haka ba? Eh mana. Mu tara Abuja, in ya so su zo su kashe mu gaba ɗaya ga muna. Ba ta wuce wannan ba. Amma idan wani yana jin akwai wata hanyar cewa yana ganin cewa in aka taru a garinsu ne za su ce kai a saki sun taru a garin mu fa gara. A anya garinsu bai dame ka ba. In akan bukatunsu za su iya nutsar da garin kuma sai su nutsar da garin naku, ba abin da ya dame su. Amma Abuja tunda a nan suke, a nan iyayen gidansu suke, a nan iyalansu suke, a nan waye nasu yake, a nan dukiyoyinsu suke, to su nutsar da Abuja mana. Mu da ma ba mun shirya ta nutse ba? Ta nutse sai me? In ta nutse mu sai a ware, sai mu tafi aljanna, su kuma su tafi inda za su. Ko ba haka? Su da suka nutsar da ita mun san wuta za su, ko ba haka ba? Mu kuma da aka nutsar da ita muna ciki mun san aljanna za mu. Wannan shine yaren da suke ganewa malam. Mu fito mu samu falala wajen kare wannan bawan Allah, mu samu daraja a duniya, mu samu daraja a lahira, mu samu izza a duniya, mu samu izza a lahira.
Shine gaskiya.
Amma duk wani wato ainihin laɓe-laɓe da muke yi ba zai fushe mu ba. Ka gane, ba yanda za a yi wanda yake mafarkin wai ko da malam ya tafi shikenan za a ci gaba da yin addini, za a ci gaba da gina husainiyoyi, za a ci gaba da gina madarasoshi, za a ci gaba da gina markazoji, za a rayu lami lafiya, shikenan. Wannan mahaukacin tunani ne wannan. Ba al'ummar da aka taɓa yi wa jagoranta kuma su kuma suka ci gaba. Idan muka yi sakaci wani abu ya samu malam, to bala'i ne zai ci gaba da biyowa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Gaske.
Wannan nauyi ne muke saukewa. Saboda haka ƴan uwa mu ƙara ƙoƙari Mu ƙara ƙaimi, mu ƙara dakewa, mu ƙara cijewa wajen fafutukar ganin cewa an saki wannan bawan Allah. Yin haka
Free, free Zakzaky! Free, free, free Zakzaky! Free, free Zakzaky!
Wannan idan muka yi haka, to mu ne za mu rabauta, mu ne wato za mu ci ribar abin da muka yi din, mu ci riba duniya da lahira. Idan kuma muka ƙi, to Allah ya sauke, Allah ya sauke. Eh, Allah ne kaɗai san abin da zai biyo baya. To wannan shine. Saboda haka muna ƙara wato ainihin kira ga 'yan uwa da cewa a sake dagewa wajen wannan fafutuka. Ba mu da wani aiki wanda ya wuce wannan fafutuka, ka gane ai, wajen yin abubuwan da yake so ya yi. Ai muna fatan Allah ya amfani da mu ne, ko ba haka ba? Amma Allah shi zai kwato kayansa, ba mu ba ne. Duk ƙoƙarin da za mu yi, Allah ne zai kwato shi, ko ba haka ba? Ƙoƙarin da magabata suka yi na kafa musulunci, ba Allah ne ya musuluncin ba? Amma ba sun yi ƙoƙari ba? Ƙoƙarin da Shehu Usman bin Fodio da almajiransa suka yi, yana nufin wannan wato ainihin ba Allah ne ya kafa musulunci a wannan nahiyar ba? Ƙoƙarin da su Imamu Khomeini suka yi da almajiransa a Iran, ba shi ne yasa addini ya kafu ba? Wannan da'awar ma da kake ganin ta, ba don ƙoƙarin waɗansu ba, misali, ba don dake wasu malam Zakzaki ba, to da za ta zo gurinmu ne yanzu? Da ba tun a lokacin da aka fara kama su, ana kulle su, ana kashe waɗansu, za su ce kai abin da wahala, sai su watsar, shi kenan, ko labarin ma ba za ka ji ba. To mu ma yanzu aikinmu shine kare jagora da da'awar. Idan ba mu ba, to Allah ta'ala in ya ga dama yi, sai ya tafiyar da mu, sai ya kawo waɗansu su yi. Ka gane, in ta tawallau yastabdil qauman, ka gane, a gairakum, in ta tawallau yastabdil qauman gairakum. Saboda haka alfarma ce aka yi mana, mu tsaya mu yi, Allah ta'ala kuma ya taimaka mana. To saboda haka a Kaduna nan, kamar yadda muka ambata muku, wato drama ce ake yi dama, ba da gaske ne wai shari'a ake yi ba. Ka gane ai, kuma ba da gaske ba ne cewa wai za a saki malam, kuma ba da gaske ba ne ko an ce a saki malam za a sake shi. Abin da suke yi shine abin da ake ce ma delay tactics, wato suna ɗan jan maganan ne a hankali a hankali a ganin su, a haka a haka har su samu gabar da za su yi wa malam abin da suke so su yi masa. An gane ai ko? Shine tunaninsu, ba wai na su saki malam ba ne. Ya kamata a san wannan. Saboda haka mu ɓangaren mu za mu ƙara ƙoƙari ne. Kun ga da aka je kotun ma ai ana zuwa sai wai ɓangaren gwamnati, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine wa lauyoyin da suke ƙoƙarin sai sun kashe malam Zakzaki ɗin nan a kotu albarka. Allah ya dagula kwakwalansu, Allah ya hana su abin da suke nema a cikin aikin lauya. To sai shi wai wanda ya jagoranci lauyoyin gwamnati ya miƙe ya ce wai ya so ya gabatar da shaidunsa kan laifin da ake zargin malam Zakzaki da mutum huɗu, mutum uku da shi, amma wai tunda ba a kawo mutum biyu da suka rage ba waɗanda suke cikin wannan tuhumar, akwai mutum biyu wai da sun yi, sun yi, sun yi, wai ba su iya, wai ba su, wai ni ɗin nan hadda ne a ciki, wai an yi, an yi ba a same ni ba. Allah ya tsina uwar mai ƙarya. Ba gani ba.
Kullum kana Abuja.
Mu cewa muka yi ba shari'a a ƙasar nan, shi isa idan shari'a ta ɗin kotu ta kira mu ba za mu je ba. Na yi gaskiya ko ban yi ba? Ba shari'a a ƙasar nan mana. Inda shari'a da kotu ta ce a saki malam Zakzaki, a sake shi mana. Mu abin da muke gani kawai gungun 'yan ta'adda ne kawai su suka rage. To ɗan ta'adda ne zai baka takarda ya ce ka zo ina neman ka, sai ka zo? Ya zo tukunna ya sa ƙarfin tsiya. In ya sa ƙarfin tsiya, kai iyakacin iyawanka, to sai ya tafi da jikinka, gangan jikinka ka yi shahada, sai ya kai ta kotu in ya isa. Ya kai gangan jikinka ka yi shahada, ko kuma ya kai ka wato ainihin da ƙarfin bindiga, kamar yadda ake kai malam Zakzaki da ƙarfin bindiga. Mu muna so mu je gaban su ne da izza. Mun fi so mu je gaban su da izza. Amma an tafi da kai na sauƙaƙo sauƙaƙo ce labarin kana nema ba malam. Sai a kai gangar jikinmu ko kuma a kai mu bayan an harbe mu da ƙarfin bindiga kenan.
Mu a wannan matakin muke saboda mai muka faɗi wannan? Saboda ba shari'a a Najeriya. Shi yasa muka faɗi wannan. Kuma akan wannan matakin muke. Amma da yake makaryata ne sai suka ce wai sun neme mu, sun neme mu, wai ba su same mu ba. Saboda haka wai sai dai a ba dama su sake abu ne. To shine sai da aka ce to yanzu wai an raba kes ɗin. Yanzu za su ci gaba da kes ɗin shi malam da kuma malama, mu kuma wai daga baya a san yadda za a yi. To ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu aka ce wai to yanzu wai za a duba nazarin yiwuwar wai a bawa malam da iyalansa dama su tafi inda za su nemi magani bayan shekara 3 nan. Ashe dama ba sun shayi mana ƙarya cewa suna kulawa da lafiyar su malam ba? Ko ba su sha faɗa ba? Sun sha yin ƙarya suna cewa ai su malam suna nan lafiya lau, ana kulawa da lafiyar su, suna kashe miliyoyin kuɗi ma saboda kulawa da su malam. To amma yanzu gashi a kotu sun ce to suna nazarin kuma za a ba da dama a fita da malam neman magani. Ashe da gaske ba shi da lafiya ɗin kenan. An lura magana? Kasan ana ta cewa wasu ma hatta wasu ƴan uwan ma ba su fahimci cewa malam wai ba shi da lafiya ba. Hatta wasu ƴan uwan. Ka gane ai, wanda ni yanzu wato ainihin ko labari aka ban aka ce malam lafiyar sa zan ce ƙarya ne. Mutumin da aka yi wa wannan harbe-harben, aka yi masa wannan, kuma yana fama da hawan jini, yana fama da cholesterol, yana fama da ciwon ido, yana fama da ciwon haƙori, sai kuma wani zo ce min lafiyar salau? Wato lafiyar salau in yi zama na shikenan in huta, lafiyar salau? Ba lafiyar salau ba. Gashi kaga wannan ya tabbatar da haka ko? Yanzu ana batun cewa wai za su yi nazari nan da 25 ga wata mai zuwa, wai za su ga cewa wai shi alkali zai ga cewa wai in ya ga da zai na nazari inda dama sai a ce to abin malam ya je ya nemi magani. Amma dai tsawon shekara 3 nan sun yadda ba sa bashi magani. Allah saukin da yake samu ma daga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu ɓangaren mu shine magana ta gaskiya shine kamar dai shawarar da muka sha ba yan uwa ɗin nan, a ci gaba da dagewa, a ci gaba da tsayawa kyam, a ci gaba da tattuɗa zuwa Abuja. Ka gane aiko? Mu ci gaba da zuwa Abuja. Wato ainihin wanda ma yanzu ba batun ma muzaharar awa ɗaya bace ko awa ɗaya da rabi. Wato muna tunanin ne cewa ma mu dinka wuni guda a inda muka je kawai, duk inda muka je mu zauna mu wuni guda, kuma kafin mu ga abin da hali zai yi nan gaba. Abin da muke faɗa wanda muna kan wannan kuma shine ba za mu yadda a yau malam Zakzaki wani abu ba sai bayan an gama da mu. A fara gamawa da mu, a fara kashe mu mai shahada, mu tafi mu je muna da uzuri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba mu san kuma abin da zai biyo bayan bama nan ba. Ka ta iya yiwa bayan bama nan kuma Allah ya tada waɗansu, ko ba haka ba? Sai Allah ya tada waɗansu waɗanda suka fi mu tsayawa ƙyam. Ka gane ai, amma dai muna da kunya ran gobe kiyama ka tashi a gaban sai da faɗi ma amincin Allah ya tabbata a gare ta. Ta ce maka kayi zamani da jika na Sheikh Zakzaki, ka ce eh ƙwarai ba ai malamin mu ne, ai ɓangaren faɗi da shi, ai da ausa muka ausa. Ce to kana da labarin abin da aka yi masa a Zaria ma saka? Ce ai ƙwarai ka ai abin ba daɗi. Ce to kai kuma kai mai kai? Sai kuma ka shafa ƙiya. Sai mutum ya shafa ƙiya kuma. Amma idan kana da hujja sai ka ce sai ya da ai da aka yi wannan abin ni ca ne ban yadda ba sai da ne shahada. Dama ta sani kuma an sanar da ita, ko ba haka ba? Ni ai shahada ne cewa ne ban yadda ba. To shine ma kin ga inda suka harbe ni sai da kin ga nan ma sun harbe ni, nan ma sun harbe ni, shine sai ne shahada. To baka zama na sai da ba saboda Allah. Amma idan ka je salin alin malam, to shikenan na baka da wannan din, tunda ka yi imani da lahira sai ka san yadda zaka kare kanka. Allah ya kyauta. Da Allah a nan garin ba ko ina ne zaka samu wannan, ko ba a lura ba. Kaga ashe kenan hatta ma zaka iya mallakar gida a Abuja in kaga dama. Ka gane ai. Kuma abinci ma gwargwadon yanda gwargwadon ƙarfinka. Gaskiya ne akwai wuraren da abinci yake da tsada, akwai kuma wuraren da abinci yake da sauƙi gwargwadon, tunda idan kana da ɗan abincinka kana ɗan ɓararrakawa, kaga wa zai maka gorin abinci yana da tsada, ko ba a lura ba. Sannan kuma sana'a mun lura cewa ma an fi samun kuɗi a can, an fi samun kuɗi a can. Wato ko da carbi kake sayarwa, carbin da ake sayarwa a Kano ₦100, to a Abuja sai ya kai 300 aƙalla. Ya ninka sau nawa kenan? To kaga malam, saboda haka gara ɓasa ce ma. Kuma malam Abujan nan wato ainihin garinku ne, Duk yana cikin daula Usmaniya, daular Shehu Usman bin Fodiyo, ko ba haka ba ne? To uban waye zai hana ka zama a gurin? Ka je kai zaman ka a can ba ka samu damuwa. Wato abin da muka fi ƙoƙarin mu ƙarfafa ma ƴan uwa su yi ƙoƙarin tarewa a Abuja. Sannan idan ba za ka iya tarewa da kai da sana'arka da abin da ya kama da haka a Abuja ba, to ai akwai yiwuwar zamana kana zuwa lokaci bayan lokaci kana dawowa. A dinka leƙawa, a dinka shiga. Ka gane? Muna gaya mana fa cewa wato a nan ake, a nan al'amarin yake fa. A nan ne fa babban rabo yake fa. A nan ne fa an buɗe ƙofofin aljanna, ana samun shahada fa. Kar ka bari a baka labari fa. To saboda haka a rinka shiga ko da lokaci bayan lokaci ne, ka ɗan je kai sati ɗaya, sati biyu gwargwado, sannan ka dawo. Idan har da gaske ne tsakaninka da Allah wani uzuri ya hana ka zuwa, to ka yi ƙoƙari ka taimaka wa masu zuwa. Wala Allah ya zama maka uzuri cewa ka taimaka wa masu zuwa. Idan har da gaske ne wani uzuri da yake haka al'amarin yake, ko ba za ka iya cewa ba wanda kowa ba shi da uzuri ba. Ta iya yiwa kana da wani uzuri tsakaninka da Allah wanda ya hana ka zuwa, to ka yi ƙoƙari ya zama na kan cewa wato ainihin ka tallafa waɗansu waɗanda za su wato ainihin wakilce ka ta hanyar tallafa musu a can Abuja. Babu shakka za ka samu lada ko da dai bai kai na masu Abuja struggle ba. Mu ƙara salati ga Annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To shikenan yan uwa, a ƙarshe kuma wato ainihin kamar yadda aka sani, maƙiya sun ga cewa, kamar yadda muka yawan faɗa, sun ga cewa bindiga ta kasa in mana, bom ya kasa in mana. Kuma dama Malam Zakzaki ya gaya musu ko yake cewa kada ku sa ƙarfi. Ya ce ina ba ku shawara kar ku sa ƙarfi. Kun tuna wannan magana? Ya ce in kuka sa ƙarfi abin nan zai ƙara fantsama ne. Kamar shawara ma ya ba su, kar ku sa ƙarfi. Amma da yake wawaye ne, dolaye ne, sai ba su daddara ba suka sa ƙarfin. Ka gane ai. Saboda haka yanzu gashi al'amarin ƙara ƙarfi yake yi, gashi al'amarin ƙara fantsama yake yi, gashi al'amarin ƙara wato barin ƙasa yake yi. An gane ai ko? Saboda haka wato ainihin yanzu suna tunanin canja dabaru kamar yadda na faɗa mana ko? Yanzu suna ganin cewa bari su yi amfani da ƙulle-ƙulle da makirce-makirce da wato ainihin yaransu wanda za su bumbunto su cikinmu, sai ya zamana ta wannan hanyar ne wai za su rusa mu, ta wannan hanyar ne wai za su tarwatsa mu, wai ta wannan hanyar ne za su hana mu abin da muke yi a Abuja, ta wannan hanyar ne za su hana mu tarurruka a Markaz, ta wannan hanyar ne za su hana mu ta'alimomi, ta wannan hanyar ne za su hana mu irin wannan taron. Bari in gaya muku kaɗan daga cikin wato ainihin makirce-makircen da suke yi. Daga cikin makirce-makircen da suke yi tun kafin ma harin da aka kawo iyalai na 13 ga watan 1, 2019, tun kafin wannan dama akwai wasu kullace-kullacen, akwai wasu makirce-makircen. To kuma akwai wasu makirce-makircen wanda muka sake ganowa. Daga cikinsu akwai wato ainihin cewa wato ainihin wai ni ɗin nan da nake magana duk yanda za a yi a kashe ni. Ajibi. To kashe wani yana sawa ya zama na kan cewa addini ya rushe. Abinda Alama Said Ibrahim Zakzaki ya gaya masa kenan, ina cikin jini. Wani daga cikin sojojin yake cewa shi'a ta ƙare, wai ga Zakzaki sun masa kaza kaza. Malam ya ce sai da ya ce masa to, ya ce da kashe wani yana sawa shi'a ta mutu, da kashe Imamu Hussein ya sa shi'a ta mutu. To amma ga munan gaba ɗaya ta iya mun fahimci shi'a ne mazhaban Ahlul Bait sakamakon kashe Imamu Hussein. Waƙiyar Ashura ita ta fahimtar da mu. To amma dai su kashe din, su kashe. Ni na fi so su kashe din ma don su sake ɗaukan darasi. In sun kashe din su ga za a daina abin da ake a Abuja, za a daina abin da ake a Kano. Su kashe ni da ma addu'a da nake kenan, ai su kashe nan ma. Ba su sani ba ne wai. Mu da muke kullum in muka yi sallar dare sai mun roki Allah ya ba mu shahada. Malam, to wai mu za ya barazana, wai mu za ya barazana da mutuwa. To shikenan su kashe din, muna nan muna jiran kisan nasu, muna nan muna jiran bullet din nasu. Ba an dai akan mu fasa abin da muke yi ne, to wallahi sun makara, kisan nasu muke saurare. To daga cikin abin da suka shirya shi, Tunda Kano tana da tasiri hatta ma a siyasar ƙasar nan, ballantana kuma addini, sannan kuma ga yawan mutane, sannan ga yawan 'yan uwa. To ya ba su shawarwari yadda za a yi kada kan 'yan uwa ya haɗu. Ka gane ai, ce to tunda shi ina tunda ya baro cikinsu ne, to ya san dabarun da yana ce musu in kuna yawan kashe su to abin ƙara fantsama zai. Yana ce musu ai a shi'anci kisa yana ƙara wa 'yan shi'a ƙarfi ne. Yace haka tarihi ya nuna. Kuma yake cewa wai a daina kiran mu 'yan shi'a, ku daina ƙoƙarin ku ce su ma a'a, ku dinga ce musu 'yan Zakzaki, 'yan ƙungiyar Zakzaki. Wai saboda idan suna ce mana 'yan shi'a duk duniya za ta rinka tausaya mana. Ya ba su shawarwari, ya ce musu to ga yanda za a yi, gashi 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 gashi. To yanzu halin da ake ciki, sun tanaji waɗansu matasa wato har mutum ɗaya ɗaya 120, suka ɗauke su aiki, suka raba su kashi biyu. Suka ce aikin da za a yi, kashi ɗaya daga cikinsu wai za a wawwatsa su a halƙoƙi, sai su dinka cewa su fa 'yan goyon bayan dokta ne. Har ma aka ce za su tara su ma kuma su ta a ba su zobuna, mai yawa a ba su intifada, su dinka ɗan ratayawa, sai su dinka cewa su 'yan goyon bayan dokta ne, su billahi lazi in ba dokta ba kaza, su dokta kaza kaza kaza. To wai ɗaya ɓangaren kuma su kuma aikin da za su yi shine za su ce su 'yan goyon bayan Sheikh Yakubu ne, kuma wai za su farfado da wato wani abu da ya kwanta a tsakankaninmu na cewa akwai 'yan gaiba turiya, akwai 'yan shahada turiya. Za su farfado da wannan, sai zamana ana ta rigima, ana ta dambe, ana ta faɗa. Ka gane ai, wai abin da suke tunanin yi kenan. Wannan rubutaccen bayanai muka samu dangane da wannan. To shine muka ce musu kun makara, kun makara, saboda a wannan harakar ta Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ba mu san kowa ba sai Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Saboda haka duk wanda kuka ji yana ƙoƙarin ya rura wutar wannan ɗan saɓanin da yake tsakankanin 'yan uwa, to kun gane da daga inda ya fito. To ƙarya yake yi, ƙoƙari yake ya raba kan almajiran Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Kuma kafin ya nisa ma wallahi muna gaya masa ya makara, ba zai iya ba. Ka gane ai, saboda waɗanda ba su da jagora ai su ake irin wannan shiriritar. Yanzu inda PDP ce ko APC sai a ce ai gidan wane, ita ma ita ta saba da gida gidan ko gidan Kwankwasiya, gidan Gandujiya, gidan wace ce Buhariya, gidan ita ake wannan. Amma a harkar musulunci mai jagora guda ɗaya, Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, ka zo kai mana wannan shiriritar, to ba ta da karbuwa a nan gurin. Mu ƙara salati ga Annabi da alayensa. To da wannan ya rushe, yanzu kuma sun sake bullo da wani sabon makircin cewa wai suka raba takarda daga wato ainihin Abuja, suka raba ta wasu takardu, suka ce wai sun gano 'yan shi'a almajiran Malam Zakzaki suna nan suna ta shiri za su hana zaɓe a wasu jihohi, wasu ɓangarori guda huɗu. Daga cikin inda za su hana zaɓen nan akwai Kano. Suna nan sun gama shiri, sun ce ba za a yi zaɓe a Kano ba, kuma sun ce ba za a yi zaɓe a Sokoto ba, sun ce ba za a yi zaɓe a Kaduna ba, sun ce ba za a yi zaɓe a Abuja ba. Wannan shine sabon makircin. Sun rarraba wa kwamishinonin 'yan sanda da ɓangarorin tsaro irin wannan takardar. Wato yawwa, kaga wani ɗan uwa ya gano ko? In ka lura da kyau, in ka lura da kyau, wayannan ɓangarorin, wayannan jihohin da suka ambata suna da yaƙinin wato za su faɗi zaɓe a gurin. Suna da yaƙinin za su faɗi zaɓe. Duk wanda ya san siyasa, ya san yadda take jujjuyawa, ya san cewa Waɗanda suka kashe mu, gwamnatin da ta kashe mu a nan Kano, gwamnatin Ganduje kenan. To ya san cewa ba za su koma zaɓe. Za a yi al'ummar jihar Kano su zaɓi wannan mutumin da ya yi wannan da ya yi almundahana ta wannan dala ɗin. Na uku kuma, ba sun bata da Buhari ba, ko ba haka ba? To ya za a yi kuma ya ci zaɓe sun bata da Buhari? Ni na san 'yan Buharin nan ba za su yarda su zaɓi mutumin da yake zagin Buhari ba. Saboda haka kaga ba wata hanya da za su ci zaɓe. Kuma na san akwai 'yan siyasa zarata suna nan a jam'iyyu daban-daban, sun wasa wukarsu kuma sun ce to wannan mutumin ba za mu sake barinsa ya ci mushen nan shi kaɗai ba, mu za mu ƙwace. Saboda haka duk sauran jihohin ma haka ne, hatta Abujan ma sun lura cewa albarkacin muzaharori da muke muna raba release, sun tabbatar da cewa ba yadda za a yi mazauna Abuja su zaɓe su, saboda mazauna Abuja masu hankali ne, sun san abin da suke. Ba yadda za a yi mutumin da bai san komai ba sai kashe mutane, mutumin da bai san komai ba wato ainihin sai lalata dukiyar jama'a, su zaɓe shi kuma a zaɓe. To wai sai suke so su ce to ai mu ne za mu hana, wai mu ne za mu hana, za mu kawo matsala, mu kawo cikas. To ban san mata yadda za mu yi wa hana ɗin ba. In ana zaɓen za mu yi wa muzahara ne mu zo gurin akwatin zaɓe mu ɗauke hauka kawai. To a guri ɗaya ake yin zaɓe? Ca nake mazaɓa ce daban-daban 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 daban. To ya za mu hana zaɓe? Saboda haka mu abin da muke cewa shine a saki Allama Sayyid Ibrahim, kuma wannan ba za mu fasa ba. Mu ba zaɓen ku ne a gaban mu ba. Kai in mutanen jihar Kano da mutanen ƙasar nan sun ga dama su sake zaɓar wayancan mutanen ba, mu za mu bar abin da muke yi ne? Saboda haka da su zaɓe su da kar su zaɓe su duk uwar ubansu ɗaya. Amma dai muna tabbatar muku da cewa mu za mu ci gaba da fafutukar ganin an saki Allama Sayyid Ibrahim. Za mu ci gaba da fafutukar ganin addini ya kafu insha Allah. Kuma muna da yaƙinin cewa za mu yi nasara akan wannan. Kuma nasarar a kusa kusa take. Muna faɗa muna nanatawa cewa labbaika ya El-Zakzaky.